Na cin kai, tsari ne aka yi musu na kawaici. Da yawan waɗanda suka cancanci azaba, sai kaga Allah ta'ala ya ji kansu, ya sauƙaƙa musu. Shi yasa ya zama nabiyun rahma. Mai zunubi yana zunubi, ɗazun nan ake karanta mana aya. Mu fahimci wannan saƙon da kyau. Ma'aikin Allah ba muradinsa wani ya shiga wutar jahannama ba, bai taɓa fata ba. Yanzu nan za ka ji an ce wani shehi na ɗariƙa ya rasu, ko wani ɗan ɗariƙa ya rasu, sai ka ji kawai wani mutum, ko ba ɗan ɗariƙar ba, ɗan kowace ƙungiya ma a tsarin musulmi a yau, wani wanda ba fahimtar kuɗi ba yana rasuwa, furucin ‘yan uwansa musulmi a kansa sai ka ji furuci ne marar daɗi. Wani ma sai ka ji har yana cewa Allah raka taki gona, mun rabu da masifa. Amma annabin Allah, annabin rahama, an zo da gawar Bayahudi za a wuce da ita, manzon Allah ya tashi a tsaye. Suka ce, ya Rasulullahi, gawar Bayahudi ce. Ce idan ba mu tashi don girmama ita gawar ba, ya kamata mu tashi don mala'ikun da suka rako ita gawar. Sahabbai suna ƙoƙarin la'antar wannan Bayahuda, sai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunkuyar da kai yana cewa nafsun falatat anni, yau ga wata rai ta ƙwace a hannuna ta tafi gidan wuta. Manzon Allah yana nuna damuwarsa, damuwarsa. Wasu ma izaya za su yi masa, su cutar da shi, amma manzon Allah yana nema musu rahama a wajen Allah. Mu duba mu ga Abdullahi bin Ubay bin Salul a yaƙin Uhud ya janye mutum 300 sun rabu da ma'aiki, ya janyo ina ɗaya daga cikin dalilai na sanya wa wasu daga cikin sahabbai rauni abin da ya faru ya faru a filin Uhud. Abdullahi bin Ubay ya cutar da ma'aiki da yawan gaske. Lokacin da ya zo wafati, yana kwance bai da lafiya, ɗansa ya zo da kofi ƙoƙo da ruwa a ciki, ya ce wa Abdullahi, ya ce wa ma'aikin Allah, kai addu'a a ciki, kai addu'a a je a kai masa ko ya samu lafiya. Aka yi addu'a, ma'aikin Allah ya tofa, aka kawo masa. Da aka kawo masa, ya yi jifa da ƙoƙon, ya ce inda daga annabi ne ba zai sha ba. Bayan wani lokaci ya mutu. Ɗansa ya zo gaban ma'aike ce, ina so ka ban mayafinka a mallaka da shi ko ya samu rahamar Allah. Ma'aikin Allah ya ɗauka ya bashi. Ya ce babana ya mutu, ya Rasulullahi, baka zo kamar sallah ba. Lalle so nake ma'aikin Allah ka tsaya gaban kabarinsa ka nema mar gafarar Allah. Ma'aikin Allah ya ce, mala'ika Jibril ya zo ya ce masa, Allah ya ce a faɗa maka, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lakum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ka je ka nema mai gafara ko kar ka nema mai gafara, in za ka nema mai gafara sau 70 Allah ba zai gafarta masa ba. Allah ta'ala ya bashi dama, ya ce idan an zo mar annabi ya sa baki sun maja'uka, suka zo maka suka nemi gafara a wajenka, wastaghfara lakum ar-rasul wa wajadullah tawwabar rahima, in dai ka sa baki Allah zai yafe musu. Amma ma'aikin Allah ya zo tsaya gaban kabar Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, ba an ce ma ko ka nema mai gafara ko kar ka nema mar gafara, in za ka yi sau 70 ba a gafarta masa ba, kuma dan me za ka nema mai gafara? Ya ce tunda Allah ya ce sau 70, so nake na ƙara akan 70 ɗin ko Allah zai yafe masa. Fata na in ƙara akan 70 ɗin, tare da duk abin da ya yi, tare da laifin da ya yi, tare da cutarwar da ya yi wa annabi, iya rayuwarsa bai da wani matsala. Shi an tambaye shi ma, wai me yasa ba za ka tsaya ka yi addini nan da gaske ba? Ya ce shi ba matsalarsa guda ɗaya ce, wallahi ya yarda Allah gaskiya ne, ya yarda Qur'ani gaskiya ne, ya yarda annabi Muhammad gaskiya ne. Shi kawai matsalarsa wanda aka ba wa saƙon ne bai mar ba, dan me za a bashi ba a ba wani ba. Shi kawai matsalarsa da ma'aiki ne. Wannan ta sa Allah ta'ala ce wa ma'aiki duk yadda zai sa baki Allah ce ba zai yafe ba. Shi kuma ma'aikin Allah sai ya zo ya tsaya ya ce, to ai tunda an ce 70 Ya fi kowa san abin da ake nufi da lugar 70. Lugar 70 a wajen Larabawa irin kamar yaro ne ya ce malala gashin tinkiya. Ma'aikin Allah ya fi kowa sani, amma sai ce bari dai Umar, in na ƙara akan 70 din za a iya yafe masa. Ya fara kenan zai ƙara akan 70 din, sai mala'ika Jibril ya zo ya ce ai Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi, kar ka ƙara musu addu'a, kar ka kuma ƙara tsayawa gaban kabarin su. Ma'aikin Allah ya shiga damuwa. Abdullahi dan Ubayy, shugaban munafikai, ya ƙwace a hannunsa. Shi bukatarsa a yabe wa kowa, a gafarta wa kowa. Sunansa Nabiyur Rahma, risalarsa sunanta Risalatun Rahma, addininsa sunansa addinin Rahma. Yana cewa bu'istu li utammima makarimal akhlaq, bu'istu bil hanafiyyati samha. An turo ni da addini mai sauƙi, ga abu mai daɗi, idan aka yi shi za a samu lada mai yawa. Sai ka ji ma'aikin Allah yana laula an ashukka ala ummati, da ba dan kan na matsawa al'ummata ba, da na ce ayi aswaki in za a yi alola, da ba dan kan na matsa musu ba, da na canza lokacin isha an kai shi can cikin dare, ba dan kan, wato shi dai kawai ma'aikin Allah baya so ko sau ɗaya ya ga al'ummar nan tasa tana kuka, bai taɓa so ba. Ya kare dukan addu'o'insa, ya kare dukan bukatunsa. Babbar buƙatar manzan Allah shine Allah ya gafarta wa al'umma. Ya yi addu'o'i sau uku, sai Allah ta'ala ya ce abin da ya roƙa ɗin an bashi, amma a maimakon addu'an nan da ya yi guda uku, Allah ya ce na baka dama ka roƙi guda uku ɗin nan, duk abin da ka roƙa da wannan a maimakon addu'a uku nan, abin da na baka zan ƙara ma wasu uku. A yanzu kuma duk abin da ka ga dama ka roƙa na baka, me kake so? Na ɗaya sai ce Allahumma ighfir li ummati, ni kawai Allah ka gafarta wa al'ummata. To buƙatar ka ta biyu fa, ce Allahumma ighfir li ummati, Allah ka gafarta wa al'ummata. To sai ce buƙatar ka ta uku ba, sai ce a ajiye mu ita sai ranar alkiyama. Akwai waɗanda sun ji labari na cikin wasu al'ummu suna ƙaunata ba su ganni ba, ina so Allah ya bani dama a wannan ranar dan in cece su.
Annabi Muhammadu.
Shi Nabiyur Rahman, in ka gan shi yana kuka kawai wani ga zai tafi wuta, gani ya kawai ga wani nan gadan-gada zai tafi wuta, sai ya fashe da kuka. Da zarar ya ji azaba yana jin bala'i, to kawai hankalinsa zai tashi. Idan ya ji Annabi Ibrahim yana cewa ba man tabi ani fa innahu minni wa man asani fa innaka antal ghafurur rahim, Allah wanda ya bi ni nawa ne, wanda bai bi ni ba shikenan ba ruwa na kai da shi kawai. Makin Allah sai fashe da kuka. Annabi Isa ya ce in tu'azibhum fa innakum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, sai fashe da kuka. Allah ya ce mala'ika Jibril, je ka jiyo mu masoyin nawa, ma yi biki ki bai sa shi kuka ne, hawayen nan Allah bai san ganin sa, me ya faru, kukan na menene? Mala'ika Jibril ya sako ya ce Ubangiji na Ubangijinka ya ce a ina matsalar take, me ya faru yau kake kuka? Karatun Qur'ani aka ga kana yi fa, amma kuma aka ga ka fashe da kuka, me ya faru? Sai ce Ubangijinmu ya fi kowa sanin abin da ya sa ni kuka. Kuka na ci Annabi Ibrahim ya ce ba ruwansa da masu zunubi a cikin al'ummarsa, sannan Annabi Isa ya ce ba ruwansa da masu laifi cikin al'ummarsa. Ka koma ka faɗa wa Allah, ni kuma al'ummata, ummati, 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 masu laifin, masu laifin. Mala'ika Jibril ya ce Allah ka bi kowa sanin abin da ya sa shi kuka. Ya ce ka je ka faɗa masa inna sanurdihi fi ummatihi wala nasu'uhu, za mu yadda da shi, za mu masa yadda ransa yake so cikin al'amarin al'umman na tasa, ba za mu taɓa bata masa ba. Ma'aikin Allah yana cikin kuka, sai mala'ika Jibril ya zo ya ce Allah ya ce za a faranta ma, ba za a taɓa kuntata maka ba. Sai kawai manzo Allah ya fashe da dariya ya fara murmushi. Murmushin na menene? Baya so ya ga damuwa a wajen al'ummarsa. Wannan yana ɗaya daga cikin tabbiyar na risalarsa.
Annabayan baya idan jama'a suka matsa musu sai su yi addu'a azaba ta zo. Shi kuwa wanda ya hallaka ma yanzu aka karanta mana, la'allaka baqi'un nafsaka ala asarihim in lam yu'minu bi hadha hadisi asafa. La'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin a wata aya. Ma'aikin Allah yana nema kamar ya hallaka kansa, kamar ya kashe kansa, dole sai kowa ya ba da gaskiya. Ya damu, ya kasa bacci, kowa ya ba da gaskiya. Allah ta'ala ce ba zai yiwu ba, ka kwantar da hankalinka akan wannan damuwar tasu, kar ka sa kanka a cikin wata damuwa. A yanzu akwai malamai suna ne su in ka je kawai sun yi wa'azi wuta kawai wuta, wani ma har sai ka ji wai a dole wa'azi yake ma alaran ma dan nasu wuta, ƙara dan nasu, ƙara janyo ƙada dan nasu haka. Kuma yana murna shi a dole wai yayi wa'azi, ya isar da saƙon manzan Allah. Manzan Allah ya zo ya samu mutane a gabar wuta yana tsamowa, shi kuma wani yana ƙara danna su ne. Shi manzan Allah yana tsamowa, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu waskuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'a fa allafa bayna qulubikum fa asbatum bi ni'matihi ikwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Shi yana kallon za a fada ne, har cewa yake kamar irin kwarin nan ne da in sun ga hasken wuta da damuna sai suna ƙoƙarin zuwa su fada cikin wannan wutar. Ya ce ni fa ni ne wanda yake bakin gabar wuta yana korewa mutane daga cikin wuta, suna cewa sai sun fada. Wannan fa shine annabi. Amma saboda muna cikin wani irin zamani, ana cikin irin wata al'umma, har za ka ga cewa ta kai ga wani yana jin daɗi yana murna, ya kama sunan wasu miliyoyin al'ummar musulmi ya ce su ɗan wuta ne, kuma daɗi yake ji a ransa, daɗi yake ji a ransa ya ce wani ɗan wuta. Manzan Allah ba haka yake ba. Uzuri, uzuri, uzuri yake nema mutane. Wani daga cikin yana ba da labari yana cewa lallahu afraqu bi tawbati ahadikum hina yatubu alayhi min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardi falatin fanfalatat minhu wa alayhi ta'amuhu wa sharabuhu fattaja'a ta'ata zilli shajaratin wa qad ayisa minha wa bainama huwa kadhalika izhiya biha alayhi qa'ima fa akaza bi kitamiha fa qala min shiddati al-faraji allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Mutum ne yake kan dabbarsa sai kawai ta faɗi, sai ta ɓata, sai ta gudu ta bashi a dokar dawa. Ya ɗauke tsammanin shi kawai da shi da dabba ba za su ƙara haɗuwa ba. Ya zauna ƙarƙashin wata bishiya, ga yunwa ga kishi, yana cikin wannan hali sai ga dabbarsa ta dawo, sai ya kama linzamanta dan tsabar murna, sai ya ce Allah kai ne ubangiji, Allah kai ne bawa, ni ne ubangijinka. Ma'aikin Allah sai ce kun ga yayi kuskure dan tsabar murna. Yayi me? Ba kira shi da suna kafiri ba. Murna ta kai shi ga wani kuskure, shi kenan sai aka ce ai wannan kawai an riga an san kuskure yayi, kuma wannan kuskuren an wuce shi. Uzuri. Balaraban ƙauye ya zo gabansa yana cilla mai kira, sahabbai suna taka mai tsawa suna cewa baka san Allah ya hana ba, ba Allah ya ce a yi ƙasa da sauti ba. Ya ce wallahi ba zan yi ƙasa da sautin ba, ina ƙaunar manzan Allah, yau ga ni ga manzan Allah, sai ku jawo min ayoyi ku ce Allah ya ce a yi ƙasa da sauti, wallahi ba zan yi ƙasa da sautin nawa ba. A lokacin yana faɗin haka sai ma'aikin Allah ya yi murmushi sai ce almaru ma mana haɓa yawmal qiyamati. Shikenan kana tare da wanda kake so ran alkiyama. Sauki sai a taisir. Daga cikin tsarin saƙonsa sallallahu alaihi wasallam baya so a matsawa mutane, matsawa mutane manzon Allah baya so. Jama'a, kowane irin matsawa mutane in dai ba na aikin farilla ba, maktara ko maktira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amraini illa tara aisara. Kuma ba a taba cewa annabi ga zaɓi tsakanin abu guda biyu sai ya leƙa ya ga wanne ya fi sauƙi sai ce wannan na fi so, saboda al'ummar a sauƙaƙa mata. Duk abin da ya zama zai zama wa al'ummar sa wahala, manzon Allah baya so. Sai ce ni mai sauƙin nake buƙata kuma mai sauƙin nake so a ɗabbaka.
Abin da yake faruwa kenan, sai ka ji sahabinsa ya zo ya je ya tsananta a wani waje, sai ka ji manzon Allah yana cewa yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Ya ku mutane, ku dinga sauƙaƙa wa mutane, kar ku kuntata wa mutane, ku dinga wa mutane bushara, kar kuna kore su a cikin addinin musulunci. Haka manzon Allah yake sauƙi. Limami ya ja sallah ya fara koran mutane, sai a ga manzo Allah ya hau mambari yana jan hankalin sahabbansa da huɗuba mai zafi, yana cewa ya za ku kore min mutane a masallaci? Idan mutum zai yi sallah a masallaci da mutane, ya dinga sauƙaƙa musu. A cikinsu akwai tsoho, akwai marar lafiya, akwai mai wata buƙata, akwai ƙananan yara. Ku dinga sauƙaƙa wa mutane, ku dinga sauƙaƙa wa mutane. In kana so ka tsawaita sallah, ka je ɗaki kai kaɗai a gida, sai ka tsawaita yadda ranka yake so. Kuma masu tsawaitawa, mutum zai zo masallaci ya kaɗe muku hankali, ya ce ai ma'aikin Allah, ai sura kaza ya karanta a sallah kaza, ya yi ta muku karatu yana kalkala. In ya shiga cikin ɗakinsa kuma ba zai yi ba. In shi kaɗai ne a ɗaki yanzu nan zai ƙida, amma ba idan a masallaci ne sai zo ya matsa wa al'ummar annabi. Wani zai tafi bayi, ka ja doguwar sura, al'umma da uzurinsu. Annabi ya ce wazal hajati, akwai mai buƙata. Kuma kusa abin da zai kayatar da ku, wannan hadisin akan matsawa manoma manzon Allah yayi magana. Wani manomi ne ya je yayi bayi ya dawo ya gaji, aka zo sallan magariba aka ja doguwar sura, da ya sha wahala wa ke gari kawo ƙara wajen ma'aiki. Maza Allah ya ce a tattaro yan unguwar har limamin nasu. Ma'aikin Allah ya faɗa ya ce kar a ƙara matsawa manoma, limamai kar a ƙara matsawa manoma. Wasal haja, akwai mai buƙata, buƙata ko kowace iriya ce, ko tefa ne zai je kasuwa ya tsaya yin sallah, kar ka matsa masa ka ce ai ba a aiko ku ne don ku je kasuwa ba. Akwai sallah, akwai ibada, akwai rayuwa. Lokacin sallah a yi sallah, lokacin ibada a yi ibada, lokacin zuwa kasuwa a je a yi kasuwa. Amma ba za a ce ka ja mu sallah haka kawai ka matsa mana ka ɗauko zuwa kai ta karatu ba. In ka shiga cikin ɗaki kai kadai ka sauke alƙur'ani ma kai kadai.
Ƙara lafiya. Ƙara kusanci.
Sai azumi ya yi kawai sai a zo kan katangar gidanka sai a samu alawuzubi ka tsakiyar dare, sai a ce ai lokacin tahajjudi ne, kowa ya tashi ya yi sallah, ai ta karatu, kuma a ce kai ba za ka yi bacci. Waye ce dole sai ka tashi? In dai sallan nan ta Allah ce, na ja faɗa, in dai mutanen da gaske suke Allah suke nufi, a cire lasfika a yi ta dan Allah. In ba za a cire lasfika ba, to wa ce dole sai an fito da? Amma ba abin da ba dole ba sai a ce wato kowa sai ya tashi. To wace sai kowa ya tashi? Ba fa sallar asuba ba ce. Sallar asuba ce aka ce idan an zo a yi kira na farko, kira na biyu a ce as-salatu khairun minan nawmi, shi ma sai za mu zo sallah. Aka rikita abin aka da mana as-salatu khairun saboda tsabar matsawa al'ummar annabi. Aka dawo da as-salatu kiran farko, matsawa al'umma ce. Ya za lokacin sallah bai maka ce wai mu tashi a bacci? A na farkon ma an yi ne dan a tunatar da mu lokacin sallah ya kusa. Na biyu kuma idan aka zo sai a ce mana sallah ta fi bacci, sai a tada ikama sai mu je mu yi sallah. Amma da sauran dare ba za ka ce dole sai mun tashi ba. To ka ce a salatu khairun minan nawmi, ka mun ce a wannan kiran farko ne, akwai na biyu na zuwa, kuma mun ci gaba da bacci. To menene amfanin faɗan a salatu khairun minan nawmi kenan? Ai a salatu khairun minan nawmi, sallah aka ce ta bi bacci. To don haka yanzu ne ake so ka taso ka zo kai sallah. In taƙaice muku dai, ma'aikin Allah ya faɗa ya ce duk wanda ya matsa wa al'ummarsa Allah ya matsa masa. Allahumma man shaqqa ala ummati fashquq alayhi. Allah, duk wanda ya matsa wa al'ummata Allah ka matsa masa. Kuma za ga duk wanda ya matsa wa al'ummar tasa, kana kallon sa kaga komai arziki, komai kuɗin sa za ga a cikin matsi yake. In dai mutum ya matsa wa al'ummar annabi, za ga kullum ba annuri, ba farin ciki, Ko matsawar ko a kasuwa ne, in dai ka dai shagon da aka matsa wa al'umma a sa farashi mai tsada, kana kallon mai shagon za ka ga ba farin ciki, ba annuri a fuskarsa, kullum a cikin ɓace kai, wa ya taba min kayana? Damuwa za ka ga duk wanda ya matsa wa al'ummar annabi sai kaga matsi a tare da shi. In a kasuwa ne, kullum sunansa talaka, kuma komai zai tara. In yayi ado ma ga ba zai mar kyau ba. Isiwa gambari mai tsada, isi dara mai tsada, ko zannabukar mai tsada, amma idan ya saka kanshi da har yanzu kamar jiya, saboda ya matsa wa al'ummar annabi, yasa Allah ya matsa masa. Sai mutum ya je ya gama aikin gwamnati a ofis, ya matsa wa al'ummar annabi, ya zalunce su, yana yin ritaya sai ga Allah ya gama shi da wata bala'i da wata jinya, haka zai gi tayi har ya mutu. Duk wanda ya matsa wa al'ummar annabi, Allah ya matsa masa. Wanda ya sauƙaƙa wa al'ummar annabi, Allah ya sauƙaƙa masa. Risalansa risala ce sam'a. Na ƙarshe, risalarsa akwai muruna. Menene ma'anar muruna? Wato idan mutanen guri suna karanta Alƙur'ani sai su ji kamar saboda 'yan guri aka sauke shi. Yanzu ku duba ga shehi da azumi, idan yana tafsirin nan, ina yawan bibiya a social media, idan yana jawabi akan al'amuran da suka shafi mutanen guri, sai ka yi tsammanin Qur'anin kamar dan 'yan guri aka sauke shi. Shi salikun ne li kulli zamanin wa makani. Saƙonsa sallallahu alaihi wasallama ya dace da kowane zamani, ya dace da kowane gari. Idan mutane masu son hukunce-hukunce na fiqh suka zo bincike a cikin Qur'ani, har yau ba su gama ba. Kowace ma'abota ilimi, kowa ya leƙa cikin Alƙur'ani, sai ka ji wani ya ce na gano wani abu. Ana batun harufa da lafuza an gama, yanzu aka kirkiro wani sabon bincike, shine al-ijazul adad. Sai ka ji ana lissafin 19 da 19, 10 da kaza, sai ka ji ana ta lissafa wasu. Misali, sai a ce daga suratul Baqara zuwa suratul Tauba sura ɗaya aka samu ba ta da bismillah. Sai a ce to daga suratul Tauba kuma an samu bismillah harafanta guda 19. Sai ka ji an ce daga Tauba an samu surori guda 19 kafin a samu sura da take da bismillah guda biyu. Wato tsakanin suratul Tauba zuwa suratul Namli surori ne guda 19. A cikin ta 19 sai aka kawo bismillah guda biyu a cikin sura guda ɗaya, dan a ce wancan cikon bismillah ga ta nan an kawo ta nan, kawai ana aka ga damar ajiye ta, ita kuma ya tsakiya ce. Wannan ijasin yana nan, malamai na ta fidda shi da abubuwan ban al'ajabi. Ba ta 'yan kimiyya nake ba. Idan ana batun kimiyya da fasaha, idan ana research, ba a magana kamar fagen mu ce biology, wannan kar ma a ɗauko babinsa, don babinsa ga baki ɗaya idan ana tattaunawa aka sai ga kamar Alƙur'ani ake fassarawa. Amma ka ɗauko ulu irin na rayuwa, sai mutanen kowane zamani sun zo sun kare bincikensu, sai ka ji an ce to ai gashi Qur'ani ya faɗa. Turawa sai a 1929 Edward Hubble suka zo da sauran masu bincike, aka yi bincike, suka ce ah, ai mun gane da sama da ƙasan nan da komi na duniya a cure yake, wani abu ne guda ɗaya. Sai kuma daga baya shekara biliyan 1 da ta wuce aka yi wani babban fashewa, sai komi ya ware, sama ta ware ta ta zama sama, ƙasa ta ware ta zama ƙasa, aka yi sauran taurari, aka yi kaza. Shekara biliyan 1 da ta wuce sai da suka gama research ɗinsu, aka zo ana ta celebration, sai aka ce ai kafin ku yi magana, shekara 1400 da ta wuce manzon Allah ya ba mu labari. A ina ya faɗa? Awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fa fataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kullu shay'in hayy. Da sama da kasan ba haɗa suke ba, Allah ya ce sai muka tarwatsa su, muka raba su. Suka zo suka ce Big Bang, sai muka ce ai Allah ya faɗa Qur'ani. Ai sun gane universe ɗin nan kullum buɗewa take, muka ce Allah ya ce inna la musi'una. Ai mun gano cewa duniyar ma kamar ƙwallo suka ce yukabbiru laila ala nahari wa yukabbiru nahara ala layl, dama ya ce kurra ce duniya.
Haka za a je a yi research a gano wani abu, sai ka dace ai Allah ta'ala ya riga ya ba da labari. Wato shi Qur'anin nan ya gace da kowa. Sai kuna yayin wani abu a zamaninku, sai ka ji an ce Qur'ani ya bayyana. Ana zuwa in dai wannan abun sunansa ilimi na arziki ba na tsiya ba, to na tsiyar ma zaka ji Qur'ani yayi tsawa a kansa. Da ka risalar manzon Allah akwai muruna. Idan kaga Qur'ani da saƙon Annabi bai warware muku matsala ba, ɗayan biyu ne: ko dai ba ku fahimci saƙon ba, ko kun fahimta kun kasa ɗabbakawa. Ɗayan biyu ne: ko dai kun fahimta ba ku ɗabbaka ba, ko kuwa a'a ba ku fahimta ba, amma ba matsalar da manzon Allah bai warware ta ba. Allah ya saka wa Malam Hassan da alkai. Na ji ya shigo da social challenges a cikin sakonninsa, yana magana akan tsarin zamantakewa, yana cewa a community a kula. Wannan abin da yake faɗa sako ne wallahi mai tsada. Tun daga unguwanni a gaya za a yi, tun daga unguwanni a haɗa kai, tun daga unguwanni a samar da tsari na fita a cikin matsaloli da taimakekeniya tsakanin al'umma. To ɗan uwa, waɗannan abubuwa guda uku su ne nake so na isar a cikin mumayyizat na risala: sauƙaƙawa, rahama, da kuma dacewa da kowane irin zamani, da kuma dacewa da kowane irin muhalli. A ƙarshe ina ƙara jaddada mana cewa manzon Allah ya zo ya saita tunaninmu. Kasancewar matasa ne, matashi a kodayaushe yana daga rauninsa tsammani yake duk inda aka ce ana yayin wani abu, wannan abin da ake yayi shi ne daidai. Shi yasa idan matashi ya zafafa a salafiya, sai ga salafiya ta zama haka. Saboda yanzu salafiya ta yi matasa, ta yi dattijai, tana da matasa. Zaka ji wa'azin dattijan yana da bambanci da nawa, da na matasa. Haka nan ita ma ɗariƙa, ɗariƙa akwai ta matasa, akwai ta dattijai. Ta dattijai lazumin safe da yamma ce da wazifa da zikirin juma'a, tare da siffantuwa da kowace irin kamala. Amma ta matasa kuwa, farkon ta la haula ne, tsakiyar ta wala quwwata, ƙarshen ta illa billahi. Abin nufi za ka ga ba ka da ƙarfi, ba ka da dabara, ka sai ka rasa ina za ka fara cakowa. Tun daga dress, tun daga style, ina faɗawa abokaina matasa, wai dan Allah, hal absarat aynaka ahla ma'ishatan min al-abd fa huwa alhamdulillah kulluhu. Shehu Ibrahim ya ce wai ka taɓa ganin rayuwa mai daɗi irin tawa kuwa? Ka je ka tara hotunan ka kare musu kallo. Ka taɓa ganin Shehu Ibrahim ba a cikin kamala ba? ‘Yan uwana matasa, ana fahimta ta kuwa? Kun taɓa ganin hoton Shehu Ibrahim ba a cikin kamala ba? Ina tsammanin zai wahala ka ga hoton Shehu in dai ba aikin hajji ba da irin wannan hulata. Dole za ga hoton sa, za ka shi da me? Da kamalarsa, da kwajirinsa, da alkyabbarsa, cikin nutsuwarsa. Duk inda ya je cikin al'umma an ga dattijo, an ga mutumin kirki. Kuma tun da ya taso haka, mai gora ce ba shi da kama da 'yan yara. Tun da ya taso shi dattijo ne, manyan mutane suna kaddara shi saboda tsabar dattakosa. Tun da ya taso rayuwarsa rayuwa ce ta mutum mai kamala. Yaushe ɗan iska, yaushe kankararre, yaushe mutumin banza har yake da matsayi a wajen ɗan ɗarika da ɗan ɗarika zai ɗau ado irin nasa ya sa? Yawa daga cikin matasanmu za ka gansu cikin wani yanayi na shiga, ka ga mutum ba Warji ba a cikin wani yanayi wanda wallahi wallahi wani in ka gan shi in a duhu ne daga kai sai shi. Allah ba za ka ce mutum ka gani ba. Kuma wannan faira ce kuma ta ce Ibrahim ya koya wannan. Kai ka in taƙaice muku ma da Allah, babban symptom ɗin, kai Ka taɓa ganin hoton Shehu Ibrahim da bututu su ma a kansa? Ba ka zami ba ne.
Ko a cikin almajiransa babu.
Haƙuri, ina isar da wannan saƙon ne don ku fahimci cewa wallahi Wallahi, wallahi, magagi ne, magagi ne irin na ƙuruciya da sarmantaka yake ɗibanka kake ganin haka, kuma idan ka tafi akan wani haka za ka rayu a banza.
Mun gode malam, komai wallahi.
Sai ka yi magana sai mutum ya ce maka sise sise, ai idan kana so ka taron su ma ai ka kalli yan sise. Ai in ka ji mutumin Senegal ya ce sise, fulanin jeji kenan. Duk da dai a garin Mangawa nake, na ce fulanin jeji. Yan uwa na fulani, kar ku yadda da wannan dariyar da suke, ina ishara ne.
Allah saka da alkhairi mana. Allah ƙara mana.
Abin nufi, al'ada wani abu ce, akwai urfi na addini. Shehu Ibrahim da ya san shaksiyarsa alamiya ce, a cikin tsarin yan garinsu wanne kaga ya ɗauka yana yi duk abin da ya san bai dace da al'adar al'umma gaba ɗaya ba, da Shehu baya yin sa. Adansa irin na mutum da wanda duk inda aka gan shi za a ga model na mutum abin kwaikwayo. Da ka ɗan fairar gaske zan ganka cikin kamala ne, da za ka sa alkyabba ma ka ce dan Barhama kake yi, ka riƙe kwajiri ka ce dansa kake yi, da ganka ka yi aski da rawaninka da kamalarka da nutsuwarka, ba ka shiga hayaniya, sai ka ce mun faira, sai ce gaskiya ne. Amma yanzu a yi na ganka siffar ka ta mun kamata, kuma sannan ka ce mun Shehu Ibrahim. Inda ban ga Shehu Ibrahim ba sai ka ban labari. Bugu da ƙari, da idan ka ce faiba an san wani abu ne na mutanen kirki, dattijai, mutanen arziki. Amma ba yanzu wannan kalmar ta faira, saboda tsabar barnar da matasa suke yi, har an fara ɗauka a wasu wuraren kalma ce ma kamar a bar kyama. Idan ka ce ga ɗan faira nan, to kawai ana tsammanin wani ɗan iska za a gani.
Gaskiya ne malam, gaskiya ne. Wannan haka yake.
Ko kun san me haka yake nufi? Duk waɗanda suka ba da taimako cikin ɗabbaƙuwar wannan abin, ranar alƙiyama wallahi sai sun yi hisabi da shi Ibrahim. Waɗannan mutanen wallahi sai sun yi hisabi da shi. Abin da muke so ba wani abu ba ne. Wai da fairar nan da ake nema ne, ba Allah ake nema da manzon Allah ba? To me mai wahala a ciki? Allah da annabi. Sai na tafi cikin al'umma ina yin wani abu na daban, barkanin mutane. Shi Ibrahim, ka je karanta shi a Ruhul Adab, ka ji waye Barhama, ya yake so almajirin sa ya zama. Dan Allah, idan baka taba jin Ruhul Adab ba, ka je ka ɗauka ka sa gaban shehinka ko fassarar bakin amma haka. Rubba zida maraini akbara law aqsama bil maula abarra qad rawau. Yace ka ga mutum bututu mai birin giza kama cikin tsumma wulakantacce, wataƙila an zo zawiya ma sai an taka shi za a wuce, ba a damu da shi ba. Yace amma a wajen Allah wataƙila duk ɗan zawiyar ya fi kowa. Ina ruwan Allah har shehin zawiya da Allah akwai wani mai shara a zawiyar a wajen Allah, wannan mai ziyara a wajen Allah ya bi har kowa ma. Kana tsammanin Allah title ake bashi ne? Ai inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin inna ma yanzuru ila qulubikum.
Allahu akbar.
Ka zama na Allah. Idan ana wani aikin ashabaka na, in ana aikin alkhairi a ganka kan gaba, idan ana wani abun arziki a unguwa a ganka, in ana da banza baka na, idan ana wani abu na mutanen kirki a ganka, in ana na mutanen banza baka na. Wannan shine model na dan faira. Na taba jin Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya masa rahama, yana cewa matar ɗan ɗari'a ba a yi mata kiɗi ta yi rawa. Ba ku taɓa jin wannan karatun ba? Ya taɓa yi a baya. Shekarun ko ba wanda daɗewa ba, ina aure daga lokacin da Sheikh Abubakar Giro ya faɗi wannan magana. Har shekara nawa ne da faɗan magana zuwa yanzu, 'yan ɗariƙa sun zama da zarar watan Maulidi ya kama shi kenan 'yan mata za a zo a dinga musu kiɗi suna tsalle akan titi ana cewa ƙaunar manzon Allah ne. Haba 'yan uwana.
Tsalle da ihu shi ne san manzan Allah. Manzan Allah da muka yi magana a nan, ana tsalle ana ihu za a faɗi sunansa. Ban sawwara yadda Imamu Malik yake faɗan manzan Allah ba. Kuna jin su Maulana Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyass, irin yadda suke nutsuwa, suke takurewa, suke shiga cikin yanayin za su faɗi annabi, amma a ce da rana a tsaka ɗan mata suna tsalle, suna ihu, suna girgiza, waɗanda sun kai a aure da su, kuma a ce wai annabi suke yi wa. Ku da ba wasu bane, matasa ne matsalar, ba wasu bane. Ai da a cikin shauƙi ne, shauƙin wa? Wanda zai faɗi wannan yana buƙatar a sake marbita, bai san manzan Allah. Ina isar da wannan a gare ku, ina jan hankali a gare ku, dan ina ƙaunar ku, ina ƙaunar siffatuwar ku da dukkan aikin alkhairi. Dan Allah ku tsaya akan manhajin shekunan ku. Yanzu ga maulanmu Sheikh Malam Abdullahi Gajiburi, ka taɓa ganin sa a cikin wata siffa ba ta dattawa mutanen kirki ba? Ka taɓa ganin sa ko iyalansa ya ba su dama cikin wani aiki wanda ba na biyayya ga Allah ba, ba na manzon Allah ba? Dan me zaka sa kanka akai? Su kuma munafukai kullum ba su da aiki sai kallon wayannan in yadda sai a ce kaga irin su ne, kaga abin da aka koya musu kenan, kaga ga shekunai na a gari. Bai ba da misali da shekun da kullum yake karantar da ilimi, yake tafsiri ba, sai ya je ɗauko ɗan iskan gari sai ya ce aya su ne yan fayar dama. Wannan zalunci. Sannan a ƙarshe kuma, kalma ta ƙarshe, magagi a cikin ɗariƙa. Me ya magagi a cikin ɗariƙa? Hirar mafarki mafarki. Yau ma sai da wani zai same tun jiya yake nema na wa ido da ya kullum ina ruya a wani ɗan loko ana ce mar ga sai da Zainab nan da Musal Kazi. To ga sai da Zainab da sai Musal Kazi, ci gaba da yin salati, shikenan, ai magana ta ƙare. To me za a yi kenan? Gane gane yanzu nan mutum zai zo ce maka ai duk wani zaton ma da ake girman maza da shi ba ya gano ba ko shedan shedan da kuke gani ba su yadda bai iya ba wallahi. Na a bana na ba da wannan kisar ba sau ɗaya ba, kisar Sidi Abdulkadir Jilani. Sidi Abdulkadir Jilani yana cikin jan wuridi, kawai sai ga wani haske ya tashi a gabansa tar haske kawai yana tashi, sai ya ga mai wuri sama da ƙasa ko ina kawai hasken da yake gani. Sai ya ji ana cewa subhani anal haqqu, tsarki ya tabbata a gare ni, ni ne alhaqqu. Sai Sidi Abdulkadir Jilani fashe da dariya, sai haske ya haɗe a wuri ɗaya, sai ya zama mutum. Shedan ne. Sai ya ce ta aka ga gane ne shi haba shedan, yanzu ka rasa wanda za ka zo ka ruɗa sai ni ubangijin nawa da ya ce laisa ka misali shay'a, shikenan laisa ka misali shay'un, sai wannan dan hasken naka shine zai zama Allah na. Ku kaddara irin matasan mu ne yanzu, dama yayi kwana 30 yana ta mabarki, ana ce mar ya hau wani mukami, yanzu shine kudubi a wannan yanki, yana cikin jan wuri yana jauhararsa, kawai sai ga wani haske ya tashi a gabansa, shikenan ba shi gobe sai da fara zuwa ziyara. Shi kawai yanzu ta yi kasi. Sai da na faɗa, duk garin da shi Ibrahim ya je, manyan gari ke tare, sarkin gari ko malamin gari. Amma yanzu kuna ganin sai kaji an ce wata sayyada ta gano wani abu. Na taɓa ganin mutane mota mota ana tafiya za a shiga wani gari, lafiya ne ake tafiya? Ai wata sayyada ce ta fito a wajen, shehu ne yake fitowa a cikin ɗaki ta. Yanzu shehu duk da fito a gidan liman ba sai a ɗakin wata. Allah ya ganar da mu, ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana. Wassalamu alaikum.